إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau 22 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma daidai da 4 ga watan huɗu ne ko biyar? Hudu ko? 4 ga watan biyar miladiya shekara ta 2200 a menene lissafi? 2021. Wasu mutum baya da albashi baya gane lissafin da yawa. Miladiya ko? Ai muna cikin tafsirin ma wannan masallaci mai albarka, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna fata Allah ta'ala datar da mu a cikin abin da muke karantawa. Mun tsaya kan tafsirin aya ta 223 a cikin wannan sura ta Suratul Baqara. Za mu tashi kuma kan 224 insha Allah ta'ala. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tambaya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin nan ga wani tambaya guda ɗaya da ta zo hannuna yanzu, wanda yake tambaya guda biyu. Ya rubuta ta da Larabci, ya ce assalamu alaikum ayyuha shaykhul karim. As'alullah an yahdiyaka liman yuhibbu wa yardahu. Ce su'al al-awwal, ma hukmu idza ra'aita al-Qur'an bayna yaday al-kafir? Tambaya ta biyu, hal yahillu 'ala al-muslim an yakuna khadim al-bayt al-kafir? Tambaya ta farko, hukuncin kaga Qur'ani a hannun wanda ba musulmi ba. In ka ga shi a hannun sai ƙoƙari ka karɓe shi, saboda shi bai halatta ya ɗauki alqur'ani ba, cikakken alqur'ani, sai indai wasiƙa ce za a rubuta mai da ayoyi a ciki. Wannan ba laifi, ana iya rubuta mai saboda istishhadi da abin da ake so ya gane. Dalili ko shine hadisi Imam al-Bukhari da zuwa cikin littafin sa a cikin kitab Bada'ul Wahyi ko a cikin kitabul Iman. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ma Kisra da Kaisara da sauran kafirai wasiƙu, wanda kuma ya rubuta masu aya alƙur'ani a cikinta. Wannan dan kafa hujja ne da istishhadi. Amma ƙur'ani ka coka mai gan shi a wajen wanda ba musulmi ba, karɓa yake yi, saboda baya halatta ya riƙe a wajensa, in dai ba ana kyautata tan cewa zai karanta dan ya san hukunce-hukuncen addini, sannan kuma ya gane dokokin Allah subhanahu wataala. Wani ba ka ba musulun da sabar alƙur'ani a hannun wanda ba musulmi ba. Mun fahimta? Tambayarsa ta biyu, hukuncin musulmi ya aiki a gidan kafiri. Wannan baya halatta, saboda musulmi yana da izza ta musulunci. Allah ta'ala kuma cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Kamar yadda baya halatta kafiri a wurin musulma, aka ba na ganin halaccin musulmi ya aiki a gidan kafiri domin ya zama yana bashi umarni, yana bashi kuɗi. Wannan ba na ganin halaccin haka, musamman inda musulmi zai iya zuwa ya nemi na kansa, ba dole sai ya wannan aiki a gidan kafiri ba. Wallahu a'lam. Allah ta'ala yana cewa a cikin ayoyin da malai ya karanta muna, wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas Wallahu sami'un alim. Allah ta'ala ya cewa kada ku sanya Allah ya zama garkuwa ga rantsuwar da kuke yi, ku ƙi yin abin da ke na nagarta da kuma tsoron Allah. Da sai Allah ta'ala ce wa tuslihu bainan nasi, da kuma yin sulhu ko kuma yin aikin kirki a tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim. Allah ta'ala masami ji ne kuma masani ne dangane ga abin da bayi suke aikatawa. Abin da Allah ta'ala ke nufi da wannan aya shine wasu daga cikin bayin Allah a da sun yi rantsuwa cewa ba za su yi aikin alkhairi ba. Mutum ya rantse da Allah cewa ba zan baka abinci na ba, ya rantse da Allah ba zan baka dukiyata ba, ya rantse da Allah ba zan je gidanka ba, ya rantse da Allah ba zan ƙara zumunci da kai ba. To wannan rantsuwar da yake yi, wai yana so ya shaida ma Allah ne kuma ya nuna ma girman abin da yake ɗauka na mataki cewa ba fa zan yi wannan abin ba tunda har na rantse. To sai Allah ta'ala ya sanya su kuma wanda in aka rantse musu suna ganin an riga rantse musu da hujja ta ƙarshe, tunda an yi rantsuwa to babu wani abu kuma da za a sake ba su dama a kansa. Sai Allah ta'ala saukar da wannan aya cewa wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu samiun alim. Kar ku dinga rantsuwa da Allah dan ku ƙi nagarta, ku ƙi aikin kirki, ku ƙi yin abin da ke tsoron Allah ne, sai ya zama kun yi waiji, ma'ana kun sanya Allah ya zama shine a madadin rantsuwa da kuka yi, dan ya zama kun yi katangar ƙarfe tsakaninku da abin da ake cewa ku aikata. Waɗansu malamai suka ce ayat ta sauka ne dalilin wasu sahabbai guda biyu, ɗaya yana da kuɗi, ɗaya kuma ba shi da kuɗi. Sai ɗayan yake cewa in ka ci gaba da matsa mun da tambaya to zan ɗauki dukiyar gaba ɗaya in mai da ta ga ɗakin Allah, ta zama hidima ce ga Ka'aba, a dinga hidima ga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ka lallaba ka daina yawan tambaya ta kuɗi. To sai ya zama ya yi ne ya rantse don ya haramta mu wani ɗan'uwan na samun kuɗin, kuma ya zama ya mai da kuɗin gaba ɗaya su zama masu hidima ne ga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ta'ala ya kira wannan abun da suna aikin kuskure, shine wala taj'al Allah urdatan li aymanikum an tabarru. Kar ku sanya rantsuwa tsakaninku da Allah ta hana ku yin abin da ke nagarta, taimaka ma dan uwa, taimaka ma abokin zama, taimaka ma gajiyayye. Ka ce kai ka rantse da Allah kuɗinka gaba ɗaya ba za ka sake ba kowa ba, masallaci za ka yi kuɗinka. Bai ka yi nagarta a nan kana ganin kama kayi aikin kirki, amma ba daidai ba ne haka. Saboda akwai lokacin da masallacin baya da buƙatar da waɗancan suke da buƙata. Ana yin masallaci ne saboda a je a raya shi da ibada. Gina masallaci akwai imaratul masajid hissan wa ma'anan, a gina shi sannan kuma a je a raya shi da me sallah, karatuttuka, i'tikafi, karatu alqur'ani, istighfari, ayyuka na da'a a cikin sa. To yayin da masallatan suka zama ba su da natsuwar da za su je masallaci, kaga a nan baka yi abin da ya kamata. An gane? To kula da haƙƙin mutane wanda ya zama wajibi, kar ka yadda ka rantsuwa akan ba zan yi shi ba saboda ka yi kwana da kuɗin ka je ka yi wani aikin alkhairi da kuɗin, ta yadda wannan alkhairin ba zai wanzu zuwa gare su da wuri ba. To shine Allah subhanahu wataala ya nuna mana kada mu maida Allah ya zama kullum muna rantsuwa da shi, dan ya zama muna haramta ma ƴan uwan mu samun alkhairi da ya kamata a ce sun mora. Mun fahimci wannan ayar? To shine Allah ta'ala ya ce muna wala taj'al Allah urdatan li aymanikum an tabarruhum wa menene an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Asalin kalmar al-ayman, wasu malamai na cewa a jahiliyar Laraba idan mutum yana so maka magana mai girma wanda yake so ka ɗauke ta da ƙarfi, to in yi maka magana sai ya zo kama hannunka na dama da hannunsa na dama, sai ya riƙe hannunka na dama sai ce al'ahadu wal amanatu wal wasiqatu. Ma'ana wannan al'amarin yanzu mun kafa shi kenan mai girma yanzu, saboda ya riko da mai damarka, shine amardin ya rantsa. To sai ya zama tun da rantsuwa suke su kama hannun mutum dama, sai ya zama aikin an jagoranta da sunan abin na wannan rantsuwar akan mai riƙin hannun dama da ake yi, sai zama bima aqattumul aymani. Kun fahimta? Abinda kuke rantsuwa da shi, rantsuwar shine me kuka kulla hannun alƙawali na damar na dama.
An gane? To sai Allah subhanahu wataala ce ba daidai ba ne mutane ya zama suna yin rantsuwa dan su ƙi yin aikin alkhairi. Na rantse da Allah ba zan ƙara ba da kuɗi na ba, na rantse da Allah ba, a'a, to kar ka yi haka. To Allah ta'ala sai ce kar ku yi wannan rantsuwa saboda ku hana ɗan uwanku cin dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya hore muku. To a nan kuma sai Allah ya sake fice da wata ƙa'ida, sai ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. A bima kasabat qulubukum. Wacce aya ta ma'ida ita ce mai bima aqadtumul ayman, wannan kuma bima kasabat qulubukum. Wallahu ghafurun halim. Allah ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da rantsuwar saki da kuka yi, irin rantsuwar nan ta ba niyya. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Kadai Allah na kama ku ne da abin da zukatanku suka kulla da niyya a wajen rantsuwa. Wallahu ghafurun halim. Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. Allah yana haƙuri akan kurakuranku, yana haƙuri akan gangancinku, yana haƙuri kuma idan ku zo ka nemi tubarsa sai ya yafe muku. An gane? Menene ma'anar la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum? Can an hana mu rantsuwa saboda ta zame mana garkuwa da alkhairi. Muna kin yin alkhairi sai mu yi rantsuwa akai. Na rantse da Allah ba zan ƙara ba da kuɗi na ba, na rantse da Allah ba zan ƙara zuwa wajen aikin gayya ba, na rantse da Allah ba zan yi kaza ba. Sai a ce to ai ya riga da ya rantse, ya za a yi? Bayan kuma rantsuwar da ake gani ya irin dan ta hana shi aikin alkhairi, sai Allah ta'ala ce to ku daina wannan rantsuwar dan kar ta hana ku aikin alkhairi. An soke ta daga yau, ko ka rantse je kai. Ka rantse da Allah ba za ka je sallah masallaci ba, ya ce akramaka Allah je masallaci kai sallah. Dan tsoka ta banza ce a nan. Kun gane? Saboda kai rantsuwa akan yin kin da'a laifi ne. Na rantse da Allah ba zan ƙara yin azumi ba, a ce akramaka Allah je kai azumin ka, wannan rantsuwar ta banza ce, ba ta da alaka da wannan ibadar ta. Rantsuwa daban, ibadarka daban. Sai Allah ta'ala ce wala yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Waccan an hana, to sai kuma aka yi mana rangwame akan wata. Allah baya kama ku da rantsuwar da baku kullata da niyya ba. Wace irin rantsuwa ce? Ce wallahi zaka je waje kaza, malam zaka zo, ce wallahi ba zan je ba. Ka san wani? Wallahi ban san shi ba. To me na rantsuwa ku? Ba dai tambaya bace, a ban san shi ba, ba ya wadatar ba. To me na rantsuwar? Ka je waje kaza, a wallahi ban je ba. Ko kuma ta muta sakwatawa, a wannan kenan. To wannan rantsuwar ita ma da kake yi, ba kana yin ta ba ne da sunan kana kulla aniyar yin rantsuwa a cikin zuciyarka. Kana yin ta ne kawai saboda ta zama maka al'ada. Wala Allah mutane suna so sai ka rantse masu a da kafin su yadda da maganarka, sai rantsuwar ta zama kawai ta bi jikin mutane. An yi kaza, wala ba yi ba. Wani ya zo, wala bai zo ba. Ba a nemi kai rantsuwar ba, amma kuma kawai ka yi ta. Kuma kai rantsuwar da kake yanzu zo a zo da za a shiga sai a ga wannan ya zo, sai a ce kuma aka tambaye ka ce wallahi bai zo ba, kuma gashi ya zo. To ana akwai kafara kenan ko babu? Babu. Saboda me? Bai kulle rantsuwar da niyyar ya rantse maka da Allah cewa wani bai zo ba ala ilmihi ba. Kawai ya rantsuwa ne ta me? Lagau. Rantsuwa ce wadda ba ta da wani tasiri, ba da gaske yake yi ba, kuma ba da gangan yake rantsewa don ya gaya maka wani bai zo ba. A wallahi wallahi ba da wallahi ba zan yi ba, wallahi zan yi kaza, wallahi. To wannan shine abin da Allah ta'ala ce to Allah baya kama ku da irin wannan rantsuwa. Amma duk wanda ku daura niyya akan ta, Allah ta'ala zai kama ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah, wallahi tallahi. Ai wannan ba wasa cikin akar maka. Wannan ai da gaske kake ko niyya kake ta azamar zaka aiwatar da wani abu. Amma irin cewa wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi, a to wannan dama ai baka shirye yin ta ba kai ma, kawai faɗi kai. Mun gane yanzu? To shine Allah ta'ala ke la yu'akhidhu, yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Za a tambaye ka sai ka tsaya ka diri. An yi kaza, kace wallahi tallahi an yi kaza. Kaga wannan da niyya kai ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da niyya kai ta. Na rantse da Allah, da niyya kai ta. Na rantse da Allah da Hausa kenan ko? Da Larabci ba, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ita ma Hausa ce ko Larabci ce?
Larabci.
Wallahi tallahi billahi wa rabbil ka'aba. Duk wannan rantsuwa ce da ni bil qasd bima kasabat qulubukum. An gane? Wallahu ghafurun halim. Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. Gafar Allah ta riga ya haƙurinsa saboda me? Abinda kuke yi da kullum ba akan niyya kuke yin sa ba. Sai Allah ta'ala gabatar da afuwarsa gare ku, ce ya yafe muku, kuma yana da haƙuri. In banda Allah wake da wannan? Al-imam Ibn Qayyim yana cewa wasu sunaye da suka haɗan ma Allah ba wanda za su haɗan ma. A ce maka inna Allah ghafurun, a ce maka kuma wadudun, yi ma gafara kuma maka kyauta. In ba Allah ba zai maka wannan? Kuma ya kau da kai akan abin da kai sai Allah. Amma wani zai ce je kare na yafe ma, amma kai ka san da saura kenan ko? Ce a dai tsaya dai a daddala magana. Kun ga yana kyaci, yana ni na san kayana, to shi ya san wallahi ba da gaske kake ba. Allah ya datar da mu. Mu je gaba.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
To ya isa dan na ga alamar yunwa kake ji kaɗan kaɗan yayi. Ha? Lasifika a shi ne ba. Jiniya ce ba bai da murya yunwa yake ji. Ba kar kuma lasifika shari shi ne. Bai sahur ba ne wata ila. Shi ya amfani kare mata biyu, in wannan ba ta tashi ba sai wannan ta tashi ta taba maka abinci.
Tana jin ka.
Amma in mace in mata ka guda in ta makara ka makara.
Ta ce ta ga kana kai maka kana kai mata attack da yawa.
Tsaye ne? To har ta gane. Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurun rahim. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke yi wa matansu rantsuwa akan za su yi masu a me yake da suna ƙauracewa ta kwanciyar aure, tarabbusu arba'ati ashhur, iya gejin wannan rantsuwar wata 4 ne. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan suka dawo akan rantsuwarsu to lalle hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Mutum yana iya haɗuwa da jarabawa ta iyali, matarka ta ɓata maka rai, ko kayi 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 ta gyara wata matsala ka ta ƙi gyara, kayi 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 ta ƙi gyara, kuma kai ka san akwai inda ake hukunta ta. Ana hukunta ta ba da abinci ba, ana hukunta ta ba da ƙin magana ba. Akwai inda ake mace hukunci da ta ji a jikinta cewa lalle an hukunta ta. Shi ne sai Allah ce to wanda zai zo ya ce wa matarsa na rantse da Allah wallahi tallahi ba zan ƙara kusanta ki ba sai bayan wani lokaci, sai wannan rantsuwar ukuba ce ga matar ko ba ukuba ba ce? Musamman idan kan matanka biyu ko matanka uku ko matanka huɗu ko an yaƙi ka samu ƙwarƙwarori, sai ka kalli daga ce mata ka rantse da Allah ba za ka ƙara kusantar ta ba sai wani lokaci. Zuwa yaushe? Ce ban sani ba. Sai kin gane shayin ruwa ne. Ya ɗauki wannan matakin ya rantse. To a jahiliya sai mutum ya shekara har shekara 2 shekara 3 ya rantse ba zai je wajen ta, ya rantse ba zai kusance ta, ya rantse ba zai kaza. To wannan abin sai Allah ta'ala ce a mai kaiki, a daina barin shi sakaka haka nan kawai. Na'am, akwai lokacin da mace ta bata maka rai, ka rasa me yake maka daɗi, kai ba za ka iya sakinta ba, saboda in ka sake ta yaran ya za a yi da su, in ka sake ta kuma fitina ce za ta zama ma al'umma har yanzu. To kai ka gwammace ga maka ya haƙuri ka ci gaba da karɓar gashi da bala'inta, amma dai kana da iya hukunta ta kuma a wani ɓangare. Saboda akwai mata da ma in ka sake ta ka saka man mutane virus. To kai wa Allah kai haƙuri ka ci gaba da riƙe kayarka, kar ka sako mutane annoba, dan za ta dinga bi gida gida kuma tana kashe mutane aure. Sai mu dinga maka addu'a cewa Allah baka ladan haƙuri, Allah baka ladan ɗaukan bala'inta.
Wani malami matarsa ta addabe shi, in an zo karatu sai a ga ya haɗa gabas da yamma. Karatun jiya ya haɗa shi da na shekaran jiya, sai ya yi tagumi. Cikin malamai lafiya sai a galibi akwai matsala ne. Malami ya faru ne? Sai ce baya daga cikin halacci in ɗauko sirrin gidana yanzu ina gaya mutane. To malam ya ne ita jarabawa ce Allah ya mun da wannan matar, kuma ina cin ƙoƙarin jarabawa. Ran da ya kasa cin jarabawa da ya ga kai ba sarki sai Allah ya sake ta. Ranar lada ta kare ko? Sai suka ce to malam ga ya mana sharrin da take maka. Ya ce kuma Allah bai sanya ni mai bayyana sirrin mutane ba, ni ba ruwa da mutuncin mutane, yanzu kuma mutuncin ta yana hannunta, ni dai ba Allah ya ƙwace ni ba, to ba shi kenan ba. Da ni na gasu, amma yanzu zaman kaina nake, zaman kan take. To ba daidai ba ne ka zo kana faɗin sirrin gidanka. Ya yi magana ka ci ta wannan mata dole sai an karanta laqad ja'akum kafin a shiga gidan da ayatul kursi, saboda masifata da bala'inta. To kar ka ga mutane me matsan mata ka take ciki. In ka rabu da ita sai wani kuma ya ki zuwa ya aure ta. Ka bari in aka zo aka tambaye ka wane na'am fi sabilillah mun san dawa wance mata ka ce ki kware kuwa. To yanzu da Allah wani ne ke neman aurenta, me halinta? Ce yana jin shawara, yana da mafaɗi, ce to ku ce ka yi aure ta. In koma za ka nemi shawara ka ba shi ke nan, masha Allah ka huta. Da aure da kasuwanci ba a ɓoye shaida a kansu. Idan mutum zai yi aure ya zo tambaye ka shaida, da Allah wane yana neman aure a gidanmu, an ce abokinku ne, don Allah mai halinsa, wajibi ne ka faɗa. A mutum ne wanda baya sallah da wuri, mutum ne mai fushi, mutum ne wanda baya da gaskiya, mutum ne wanda baya da amana, mutum ne wanda baya san mutuncin mutane ba, kai mutum ne wanda baya da tarbiyya gaba ɗaya, kar ku ba shi aure. Ce mun gode Allah sakar alkhairi, kuma sai kai shiru, kar ka faɗa mutane ba. Wasu mutanen mu gidadawa ne. Akwai abokinmu da aka taɓa tambaya ta, ya je neman aure, sai wani abokinmu a Kano ne sai ce ku tambayi Abdulmuttalib zai gaya muku. Shi kuma abin da ya yi, ya ga mu wai mutane ne masu bayani gatsa-gatsa a nan arewa, mu ba mu da ɓoye-ɓoye, su kuma Kano akwai munafurci. Sai ce a tambaye ni, ni ne ɗan guso ba, ni wawa ne ke. Ni kuma zan tambaye ni, ni kuma na san hadisi ya ce kara ɓoye, to gaskiya ne, yana da kirki, malami ne, amma bai da mutunci ba, kar ku ba shi aure. Wallahi ni ya gaskiya ta na bari, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce kar ku ɓoye gaskiya. Da aka koma gida sai aka ji aka faɗa cewa to an tambayi makusantansa, wane ya ce ka a bashi aure. Shi kenan magana ta je an ce yarinya to ai an yi tambaya. Shi kuma kawai sai na ga ya bugo mu waya, malam kai ne aka ce an tambaye ka, ka ce ka a bani aure. Na ce ni? Ya ce an ce an tambaye ka, ka ce kar a bani aure ba mutumin kirki ba ne, kuma na gani baka taɓa mun nasiha ba. Ya ce su suka faɗi haka? Ya ce ƙwarai kwanci kai ba ni ba ne, in ba su da hankali ni zai zama da hankali. A ai ba haka ake ba. In ka tambaye na gaya ma ake makonka ne, to sai ka je ka ce ni na faɗa. Ita kuma yan banza yarinya ana gaya mata kawai shi kenan tana son shi, sai ta ce an ce ni ne, ni kuma na ce ba ni ba ne. To ai ni ma ba ƙarya ne ba, tun da dai ba ba da auren ba shi kenan ba. To in aka zo neman shaida ka faɗi gaskiya, in babu kuma sai ka shu. To idan aka zo a wannan babin sai Allah ta'ala ce wanda zai rantsuwa cewa ba zai sadu da matarsa, to kada abin ya ci gaba tafiya ya zama an mai kaidi. An gane, an mai kaidi cewa wata 4 ne. In ka rantse cewa ka yi mata rantsuwa cewa ba za ka sadu ita ba, to kada ya wuce wata 4. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi matansa da suka fusata shi, suka azame nauyin da ba zai iya, suka dinga neman jin daɗin duniya, har Allah ta'ala ya sa ya yi fushi. Da ƙarshe aka lallashe shi cewa in kuntunna turiduna Allah wa rasulahu wa dar akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azim. To sanda suka matsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi wallahi zan bar gidan nan tsawon wata guda, yi musu yaji, ya ce zan koma masallacin itikafi. Ai ba dole sai an zauna da ku ba. Ran manzon Allah ya ɓaci.
Sun matsa mai sai an kawo musu kaza, sai an kamar kai ne zuma ta kan gaga ta matsa ma sai ka mata lesin 70,000, sai ka so mata atabba, wata jaka, wata munafukar jaka da ake bana da wani takalmi. Kawai da wannan masallaci mun san me kawo ka, gudu kai, gudun hijira kake yi daga gidanka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi masu gudun hijira, ya ce to yayi itikafi sai na yi wata guda ban dawo ba. Suna fa kewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga gida ga masallaci, amma ba zai shiga tunda an bata mai rai. Yayi kwana 29 a masallaci suna ta dai kewarsa. Ran da ya shigo gidan, Aisha radiyallahu anha take cewa ni ce karamarsu, ni na bi kowa damuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan can duk zawarawa ne, tsofaffi ne, ni ce karamar yarinya, ni nake buƙatar miji na kusa da ni. Amma ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai suka taru suka ce ka ce wata guda zaka yi, gashi kuma kai kwana 29, ka kasa cika kwana ɗaya. Mace mace, subhanallah, wai ka tsakana kai ba shegir ta isa a ka kusan da wa kake magana? Gwamnatin tarayya da kanta. Haba wani, ai mace maganin mai mutunci ce. Kana tsoron kai rashin mutunci a ce haba mala da mutuncinka da iliminka, sai gaga mace ta gaya ma magana, ce ke ni kike gaya magana ba ki san ni akaran maka Allah ba.
Ta ce a ina?
Ta ce a ina kike akaran maka Allah? A can ko a nan? Ke ba ki san ni ba saraki ba ne? Ta to kai ba saraki ne, nan sarauta ma kake? Ce na ga kina so ki kamo wasa ne, shine yake tambayar nan ma sarauta kake yi? Ke ba ki san ni attajiri ba ne? To nan kasuwanci kake? Amma maganin su ko dan wiwi, in ya kora wiwinsa ta karanta mai bayan littafi sai ya duka. Kuma ga a nan ƙwara raba suna can a dai bari ko ta ƙila zai gyara. Amma ban kai mai mutunci ne, wallahi ta maka taron dangi a zuwa ci maka mutunci, ana kara maka da mutuncinka za ka dinga da ƙima ka a gari da waye waye. Kana ganin to kai kuma ai bai kamata a ce ka zubar da mutuncinka, sai kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri. To Allah sauƙi. Haula alqawm, bari ba ku shawara, kun ga mata ku lallaba su. Karka je kun yi faɗa da matar ka kaga wata aya ko hadisi, wallahi sai yanzu na tabar musulunci. Ba ka mace aya, ba ka mata hadisi, Allah za ta ci ban yadda da su ba sai me? Ka lallaba dai ka gaggaya mata maganganu dai cikin ruwan sanyi ta ji su a cikin jikinta. Amma kana kawo mata aya, izgilanci. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum.
La ta'tadiru.
Ba ka mata aya, ka lallaba su kawai. Ce wallahi kika mu rashin mutunci, dinkin sallah zaki ga bambanci. Allah bayan da ya kamata a miki da oho, ko kai ko baka yi ba dai, ni ne na san dai cewa dole sai na yi kayana, ko kai mun ko kai mun zan yi. To in kika yi ma ba sai in ce ma bai kyau ba, ba shi ke ba sai me? In ta sa ran sallah kawai kai haka, kai ta kallon nan, kai da nika baya gani ne ce me yake gani? Ina gani mana, kin gana kin ni makaho ne, ba ka gani ne, me na gani? Ni ba abin da na gani, dabarar da bana da shekaran je duka ɗaya ne ni a waje na ba wani abu. Kin ji an maki wani ɗinki kamar tantabara, ka gwaggwa ɗinkin kawai ka ce bai ba, ka yi mai kaca-kaca ce ɗinki, sai ka ce ana zuga mu telan bulala yake yinsa. Duk abu mai kyau ba gashi kin ga mata miki kaɗan nan ma an ɗage ki, dube ke da kika fito kamar kwalbar bobo, ka gwaggwale ta kawai shi kenan. Amma in kace za ka mare ta ko ka zage ta ko ka gaya mata mangani, za a zuwa ce to ai kai baka kyauta ba, ba mutuncinka ba ne. Amma gwara zuwa ce baka ce ɗinki yayi kyau ba da sauƙi. Duk wanda je ya ce ka ce ɗinki bai kyau ba, ya san an taɓa ka ne. An fahimta? To kar a dinga ɗaukar fushi ana faɗin miyagun kalamai waɗanda mataka ta shekara ba ta manta da su. In ka faɗi wannan shekara, in aka sallar layi ka ce eh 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 kin ga kin kyau, masha Allah. Su ba ka Allah yi su ba. Ka faɗa su yi dariya su ji cewa sun fi kowa tudu a garin nan. Duk garin nan ba wani matar da za ta sa kaya mata kyau irin ki. Kai dai ake ji. Ce Allah Allah. Duk garin nan Allah ke kaɗai ce, ye gimbiya. In ka kula da kyau za ka tafi ta ɗan canza.
Wallahi sai ka ta kowa ta da wani bankaɗe bankaɗe ta ɗauka a faɗa kamar ta agwagwa, saboda ka ce duk garin nan ba wanda ya kai ta kyau. A waɗannan mutanen sha'anun sai wanda ya halice su. To daga cikin hukumar da ake musu shine ƙaurace masaduwa da su. To sai Allah ta'ala ce in ka rantse to kar ka wuce wata 4. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana khalifa, ya shigo cikin gari yana ran gadi. Shugabanni ba sa bacci, talakawa ke bacci, amma shugaba ya fito waje a dinga sintiri da shi. Kar ka tura wakilai su kaɗai, kai ma ka dinga fitowa. Haƙƙi ne na al'ummar da kake jagoranta, kai ma ka fito. Shi ne sai da Umar ya fito, sai ya ji ana cewa wallahi inda babancin tsoron Allah da jin kunyar abin da zai faru da an girgiza gadon nan a yau wallahi. Amma saboda kayyayewar mutunci yasa ba zan iya yin gayya domin a girgiza wannan gadon ba. Sai da Umar sai da ya ji wannan magana sai hankalin zai tashi. Duk zafin Sayyidina Umar yana jin wannan kalmar kawai hankalin sai koma me mafita yanzu. Garin Allah na wayewa sai ya ci aje a bincika wa wannan gidan waye. Ya ka ce gidan waye ne ka tura shi wajen yaƙi. Bai dawo ba yanzu, mata kuma na bukatarsa. Sai na Umar ya shuru sai ya tambayi Hafsa yarsa, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce mata wai yaushe ne namiji yake iya haƙurin rashin saduwa da iyali, kuma yaushe ne mace take iya haƙurin rashin saduwa da mijinta? Hafsa sai ta ce mashi wata 4 ne, mace tana iya haƙurin wata 4 ba miji tare da ita. Sai ce to daga yau duk sojin da aka tura yaƙi bataliya kasu wuce wata 4. Ku duba ku gani kuma har yanzu sojoji a haka suke tafiya, in suka je wata 4 sai su dawo. Hukuncin sai na Umar ya shafi har daulolin da ba na musulmi, wata 4 an canza sojoji. Sai kuwa da mugun shugaba wanda in ya canza ku zai biya kuɗi, sai ya danna ku can ku ci gaba da wahala, yana riƙe allowances ɗin. To idan mutum zai yi rantsuwa ga matarsa to kai wuce wata 4. To sai Allah ta'ala ce fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan nan fasara biyu ce, fasara ta farko idan ka cika wannan wata 4 to Allah ya gafarta muku fushin da kuka yi a tsakaninku. Fasara ta biyu, in ka ga kai ma karan kanka wata 4 yayi yawa, kai ma kana karɓar gashi, babu damar jin daɗi, ka yi ribas a cikin wata 4 ka dawo ana yin kwana uku ce to kaddi kuma mutum dai shi ma dai cutar da kansa, ka san dai sai ka kira ta ka zazzara idanu, ke zo nan, in ta ce zauna nan, ta ce ya kiran ki na yi saboda in gaya miki cewa ku mata ba dogon hankali gare ku ba, ba dogon tunani gare ku ba, kana zara idanu kana bala'i kana musiba kana duk da na ya san cewa eh ba kyauta ba, ta amma sai na ga kuma mataki ne ɗaukar maki kamar zan cutar da ke kafin zai maki yawa, to na gari ya kamata in zama mai haƙuri tunda ni ne babba. Ka dinga wani kame-kame. Ya ƙwarai ya ga ce Allah biya kuma a ce ta shi ke ke ce kike jawo duk abubuwan da ya dinga ɗauka wannan mataki a kanki, ba ni ruwa ma ya sha. Ya ta kawo ruwa ya kaɗa riƙe hannunta ya kamata ta kulkuli. Ya wuce ko bai wuce ba? To shi ne fa'in fa'u fa'in Allah in ka kasa cikawa ka yi ribas, amma ka ta kumbure-kumbure ba za ka ce mata ke ni ba na haƙura da wannan wata ɗin gaskiya ni ma ba zan cutu. A'a, kar ka haka za ta rena ka da wuri. Ɗan yau kwana ka yi barazana ka nuna da ita za ka dawo ba don kanka ba. Haula ilkau ai sai ka je makaranta an koya ma zama da su. Ta ɓata ma da kawai ka dinga dariya, kana murmushi, kana waƙa, charman dudu, charman dudu, charman dudu. Ta ci au, ni ce ma charman dudu ca. To ke hajiya aka biye maki ba sai sigan mutum ya hau ba, hawan jini ya kama shi, gishirinsa ya hau. Da ke kin yi sai ɓata rai na ne saboda ke ta yi ta yi ta ɓata maka rikakin na ɓaci ranka. Sai ka zo ina, ka zo inda Allah ta'ala ya ci a yi hukuncin, kawai ta zo da dare, kawai ka je kai arwala ka kama nafila. Tana kwance kana nafila, ka ɗauko ƙur'ani ko ba kar tilawa, ɗauko zindimin min ƙur'ani ka riƙe a hannunka ka dinga biya.
Eh, na gardi ba.
Eh, ka kai irin bugun zariyan nan.
Eh, na gardi kawai.
Ka samu wani buzu a masallacin ungo ka shimfiɗa, ka dinga tilawa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. In taimaka ka cikin ƙur'ani ne ba kya so? Ƙur'anin za a bari saboda kina shaitan?
A bar Qur'ani? Inna lillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah. Ina kore ta. Kai ka san wani hukuma kake yi, amma me kake yi a nan? Qur'ani kake. Kai ma baka karɓar gashin fa, amma tun da ka karatu kana samun lada a je zuwa. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Sai Allah ta'ala ce in kuma kuka yi niyyar saki a cikin wannan hukumar da kuke musu, kai mata ukuba, kai mata ukuba, kuma sai kaga cewa da ya kamata dai ka sake ta, to kar ka ci gaba da barin ta ci gaba da zama cikin wannan wata hudun. Kun fahimta? Ka niyyar cewa dai gaskiya matan nan dai ka haƙura da ita ne gaba ɗaya, to kar ka ci gaba tafiya akan wannan rantsuwa ta cewa ba za ka sadu ita ba, sannan kuma da ƙarshe ka ce ke na ma dai sake ki, sai ya zama za ta yi ta daɗe tana doguwar idda ke, ga wahalar wata 4, sannan ga wani jini uku da ta sake. To sai Allah ta'ala ce in dai ka yanke shawarar kawai sakin ta za ka yi, to kawai ka sake ta yanzu, kar ka wani wahal da ita. Kun fahimta? Sakatta kawai ta tafiyar ta, ta je ta samu mijin da Allah ta'ala zai hore mata daga bata aurenta, kuma kai mata nasiha. Kun san akwai inda maza ba su da rufin asiri, amma mata na da rufin asiri a wajen. Idan namiji yana zaune da matarsa, mace ta kama mijinta da wani ko da wata, afuwar, ta kama mijinta da wata da mu'amalar banza, mace ta fi kowa rufin asiri a wannan bayan. Za ta rufa maka asiri, ba mai ji a gidansu, ba mai ji a ƙawayenta, za ta riƙe abin a ranta, ta yi kukanta, ta yi kukanta, ta yi Allah ya isanta, kai kuma ka dinga shan toka. Saɓan namiji kuma baya da alƙawali a wannan babin, shi baya da wannan compromise. Mijinki yana kama ki da wani, ko a chatin ne kama ki da wani, yanzu ce tafi gidan ubanki. Rashin mutunci zai motsa yanzu, shi ba zai wannan haƙuri ba. Ke kin yi haƙuri da shi, shi kuma zai haƙuri. Kun fahimta? To ban san wanne ne daidai ba a cikinsu. Yin haƙurin kai ma ka yi haƙuri ka riba mata asiri, ko ka kora ta kai shiru ka ƙi magana, ko kuma kawai a cikin tafiya haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, wanda ba ya kishi matarsa ba zai shiga aljanna. Shi yasa malamai suke cewa da zaka yi kwana ka tarar da matarka da wani a tsaye, wani ɗan kututturi haka ya titibiri, wani ɗan gajere baki kamar ni nan, ka ce mata ke na sake ki wallahi, ka gane matar amma baka gane wanda suke tsaye da shi ba, kawai ka ce wallahi tallahi na sake ki. Me faru? In ganki da ƙato? Maki ne ƙato? Kalle shi ga gani. Ashe kaninta ne ya ɗan je Abuja, ya je Lagos, ya ɗan samu teba, ya zama ɗan titibiri. Da ka san shi ɗan firka mamaye iri na, yanzu kuma kaga ya zama ƙato, baka gane ba. To wannan kishi ne ja ka kaukace wallahi ka sake ta. To sai ka zo kusa sai ka gane ashe ba ƙato ba ne, ɗan uwanta ne. Kishi ne jaka kai wannan saurin rantsuwar. Sai malamai suka ce mataka tana ne, saboda ka yi sakin me akan kishi, akan zargi kai shi. To amma dan mataka ta yi kwara ta ganka da wata kuna tattaunawa, ta ce wallahi baka isa ba, to ki sai me? In bai isa ba me zaki? Aurata zan yi, muna gaggaisawa ne. Ta ce ya ce anti ce, ta ce anti ubangi, saboda kishi. To duk wani abin da za ku yi ku a tsakaninku yanzu ba wani hukuncin shari'a kansa, kishi ne motsa, amma sai ta shigo. Ko kuma gama ta ɗauki waya ta buga mace, shegiya munafika Allah, ke ce yar iska karuwa, kike so sai kin zo mu mijina mun zam. Duk wannan zai wuce. Ki nemi gafarar ta, ba wani hukunci. Ki dai nemi gafarar ta, kin ce mata karuwa, in ta yi ta kai ki kara za a yi miki hukunci, amma baya hana a auro ta. Mata, ku dinga haƙuri, ku dinga samun zuciya ku kankara dan Allah. Ina ba da shawara ga mata su dinga haƙuri. Ƙarin aure a wannan lokacin ya zama wajibi. Fitinar da maza suke ciki wallahi ba ku santa ba ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuna cikin fitina ko ba ku cikin fitina?
Akwai.
Akwai fitina ku? A bar ku ya wurin ku. Da mai ta biyu ya ƙara ta uku, ko a sako ta ne ƙaru. Ba laifi. Maza suna cikin tashin hankali. Su kuma matan Suna ta ƙoƙarin bibiyar mazan, sai sun duba wayoyinsu su gani wata shegiyar ce ake chatting da ita, wacce ƴar iskar ce aka samu yau, wace kaza ce, wace kaza. Kullum ana zagin 'ya'yan mutane. Su kuma maza sun saki shari'a. In za ka nemi aure, kar ka ɗauki dogon lokaci kana yi aure. Abin da ake buƙata, ka ganta ta ganka, shi ke ne yayi. To waliyai sun zo, wakilai sun zo, an yi magana, shi kenan. To a sa ran ɗaura wani, an bincike ka, an bincike, yayi. Ni wallahi malam, na samu mata, na ce miki ki taimaka ki aure ni, kika yadda za ki taimaka ki aure ni, kuɗi kawai zan nemo in ce gashi, ba shi kenan ba. To amma ai ta waya wata 6, shekara 1, shekara 2, har labarin gaskiya ya ƙare, a gama ƙaryar ita ma ta ƙare, a dawo gaskiya da gaskiya. To duk mai kawo wannan abu? Duk an gama soyayyar a waje, in ta zo kuma ga cewa kawai kana kallon kallo ne, ka kalle ta ka haɗa rasu, ta kalle ka ta haɗa fuska. To me wani riba ma auren kai ma me riba auren ka ne? Duk abin da ke ji na karsashin auren ka duk ya ƙare a waje sai ne. To a daina ɗaukar dogon lokaci. Sannan mata, ku ji tsoron Allah. Dan kin ga mijinki yana neman aure, kike daga hankali, ki gode ma Allah mijinki aure ke nema, ba ce ɗan iska ba ne a waje. Sai ka zo kai da ka dawo da daddare zaka shiga gida, malam, kana haska zai ga wani ya tsaya kan wani bulo yana waya. Munafikin Allah, har ka zo kusa shi baka ji me yake cewa. Kin gani? Wallahi ya ta zara kan wani mahaukaci, da ka haska shi da mota zai kama wani mahaukaci ya zo wani murmushi yake yana ya ta wani kada kai, ana gaya mai kalamai masu daɗi, inda masifa kuma tana jiran shaidan. In ta buga waya ta ji busy, ta ƙara buga busy, idan wata shegiyar ake waya. A jama'a, ai ba shegiya bace da ubanta. Mun tsoron Allah, ku bar mazan ku su yi aure. Athaniya lazaniya, in ji wani malami ya ce mace ta biyu ba mazinaciya bace, ki bata ta shigo. Wasu garuruwan ma kuɗi ake bakin kai aure. Wani liman da ya ga maza ba sa fitowa sallah, sai ya ce to daga yau aka tara matan unguwa, aka musu wa'azi, aka musu lacca, aka ce duk wanda mijinta baya fitowa sallah, hukuncin shi shine za a ƙara mai aure. Wallahi za a ƙara mai aure. Haba mana, liman ba ƙarshe ke zuwa masallaci ba. Sai ga masallaci malam, kowace mace ta tsaya bakin masallaci, Imam yana ciki. Ta ce ba tabbas wani mijina ba na kawo shi ba, yana ciki malam. Su ma suna nan suna jiran sai ya ga masallaci, ce mu je gida, an rubuta sunansa ya zo sallah yau. Ha, tun aka duba rijista bai zo ba, kin san da yayi kwana 3 bai zo ba, to wata za a kawo, saboda an ce matsalar taki ce, ke ce ba ka tare shi sallah. To da ta kawo ya ce Imam hal hadara, ya zo ka gan shi? Imam ya ce na gani. Ta ce to masha Allah, kai mu je kawai kuma. Aba wannan musiba har yaushe? Da akwai lokaci da na muku lakca akan illar rashin aure da kuma ƙarin shi. Kuma statistic ɗin da muke da shi na duniya, ƙasashen Laraba musamman, ka ga mace ta shekara 60 amma budurwa ce. Wallahi ƙwarai. A Saudiya akwai ofisoshin addinin musulunci da suke warewa suna taimaka mu inna matan a yi masu aure. An taɓa ba da irinsu guda ɗaya nan, Malami Jelani, muna tare da shi da Alhaji Yayi Lumu. Muna tare, aka ce mun ga mata, in je harami mitin. Aka kira da aka dinga mun larabci, aka dinga gwada mun muhimmancin aurenta, taimakon addini ne, waye waye. Aka ce in tashi dawafi. Ni kawai abin da ke tunani mukayyaf. Najeriya AC ba wuta, shinkafa kaza babu. Duk wanda wa'azin da aka mun ban gane ba. Wannan san muka zo ni ne zan kwana ciki. Ha? To Alhaji, ba abin da za ka iya ba ba, wanda ba ka iya ba sai ka bari ba. Fattaqullaha masabatu. In kaga za ka iya, sai su maka wa'azi, su ce maka ayi auren su addini ne, saboda su can mace in ta zama bazawara ba kowa zai aure ta. Yar karamar kabila ba a aurenta, mummuna a can garin su, mai kyau a garin mu ba a aurenta. Uwar ta zama alisa ta shekara 30, 40, 50, 60 kwandem, haka za ta mutu ba ta yi aure wallahi. Su ne kaso 49 a Saudiya. Matan Saudiya kaso 49 ba su da aure saboda wannan shigantakar tasu. Wanda suka fi kowa su ne 'yan Dubai, su ne masu kaso 77 matansu ba su yi aure ba, saboda an haramta mai matan ƙasar auren bako.
Amma shi kuma ɗan ƙasa zai iya auren baƙuwa. To in ka je sadaki yanzu sai a ce maka riyal 150,000. Riyal 150,000 kusan miliyan 17 kenan yanzu a Najeriya. Za ka biya ka kuma komai kai za ka yi walima duk dangin sai sun zo. Kai za ka sai babu dai mata ka aura ba, ita kaɗai za a miƙo maka. Amma kayan gida komai kai za ka yi, gidan kai za ka kama, kuma imara za ka apartment ya fi girman masallacin nan duk ita ce. A cika ɗaki ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da ita ce. Kuma shekara mai zuwa sai a ce haraji, an daina yayin wannan kayan, a fitar da su a sake so wasu. Shi ne zai ga mutum shi ma zama kamar ɗan bunsu ƙato da shi bai aure ba, shekara 50 amma ba shi da aure. In za ka yi auren sai ka yi bashi, ka je a baka bashi, ka shekara 20 kana biyan kuɗin auren. Wani ɗan sai shekara 20 ya mai rashin mutunci, ya ce wallahi ban gama biyan bashin auren uwarka ba yanzu shekara 20 ni kake ma rashin mutunci. To su sun da sun ɗauka makan wannan bala'in ba shi kenan. Allah ta'ala sai wake. To me Allah ya ce gaba?
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Na'am. To ku bari mu dunkule hukuncin wannan ayar ba tare da mun faɗa dogon bayani akan ta. Mu dunkule bayanan, kar mu ɗauki tafari'a ɗinsu, mu ɗauki ahammul masail ɗinsu. Allah ta'ala ce wal mutallaqatu tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mata waɗanda aka sake su za su zauna yin jini jini guda uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Baya halatta a gare su su mata su ɓoye abin da Allah ta'ala ya halitta a cikin cikinsu. Idan an saki mace tana da ciki ko ba ta da ciki, baya halatta ta ɓoye gaskiyar abin take ɗauke da shi. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, inda sun imani da Allah da ranar alƙiyama. Wa bu'ulatuhunna, sai Allah ta'ala ce mazajensu ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, su suka fi cancanta da su dawo da su a gidan aurensu bayan sun sake su, in dai suka ga cewa akwai maslaha da kuma sulhu tsakaninsu, to su dawo da kayansu a haka. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, su ma mata suna da irin abin da maza suke da shi, su ma maza suna da irin abin da mata suke da shi akan su bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Walil rijali alaihinna daraja, maza suna da kuma daraja da fifiko akan matansu. Wallahu azizun Hakim, Allah ta'ala mabuwayi ne ko mai hikima ne a cikin al'amuransa. Abin nufi a cikin wannan ayar, Allah ta'ala na cewa wal mutallaqatu tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Waɗanda aka saka mata za su zauna tsawon jini uku ko kuma zaman mai haiba uku. Kun fahimta? Salasatu quru. Shekana kun ma'ana huna Sheikh Ahmad, Dr. Yahya, ahlan wa sahlan. Nan za ku dawo, ai Allah ya tona muku asiri ne fara gani. Kaga wasu gimagiman malamai za su cuce musu kuma ba. Nan za ku a Sheikh. A la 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 kun ma'ana huna Sheikh.
Bismillah, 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 Sheikh. Bismillah, Sheikh. Bismillah.
La ايش بعدين تفضل يا شيخ. Yan agaji ku ɗauko su a kayan musu. Tayyib, Allah ta'ala ya ce mata da aka sake su za su zauna zaman mai ƙuri'i uku. To malamai na tafsiri da malaman lugha suna da saɓani don fassara menene zaman da mata za su. Idan ka ce za su zauna zaman jini uku ko kuma zaman tsalki uku, to nan malaman fiqh sai suka shigo suka kawo saɓaninsu. Abinda ake nufi, idan ka saki mace yanzu a cikin jini, to wannan sakin ana ce mai talaqul bid'i.
Waɗansu malami sun nafaza shi, wasu kuma sun nafaza shi cewa ya yiwu ko bai yiwu ba. Ma'ana ka saki mace a cikin tsalki yadda ba ta cikin jinin al'ada shine talaqus sunna. To in ka sake ta yanzu za ta ƙirga daga lokacin da aka sake ta yanzu za ta ƙirga tsalki, za ta ƙirga ko jini za ta ƙirga. Kun fahimta? Idan jini za ta ƙirga, to da ta yi jini ya ɗauke ɗaya kenan, tana yin na biyu ya ɗauke shi kenan, tana fara jini na uku daga ran da ɗigon jini ya fara zuwa, to ta fita daga cikin iddarka. Kun fahimta? Jiya mun yi magana akan aksarhu shine kwana nawa? 15. Wannan opportunity da za ya zama cewa ta tafi cikin kwana 15 tana jini, to baka da haƙƙi da ita a cikinsu. Ga wanda suka ƙirga a matsayin mai kenan jini. Ga wanda kuma suka ƙirga a matsayin tsalki, sai suka ce ko da kwana nawa za ta yi, in muka dawo ra'ayin malaman malikiya na Baghdad, me muka ce? Suka ce la hadda lahu, bai da iyaka. In ma kwana 30 za ta yi tana jini, suka ce wannan jini ne na me? Na al'ada. To ana so a san iya kwanakin da mace za ta iya yi a dawo da ita ko kar a dawo da ita. Kun gane? To jini uku, idan kuma jini ne kaga da ta yi jini shikenan. In kuma mai doguwar idda ce, to akwai matar da ta shekara guda da kusan watanni ma bata yi jinin ba. To ne aka sake ta, an ja mata sai ta yi wannan jinin tsawon shekarar na ta zauna tana jiran jini. In ta yi ɗaya ta sake jiran na biyu, musamman idan ta haihu, wata idan tana shayarwa ba za ta yi jini ba. Ba haka ba ne? Kuna kada kai kuna al'ada ne? Kawai zai ku ce na ku ƙyale ni mana, amma kun ce haka ne, kana al'ada ne? To a nan alƙaunin rajih a wajen malamai shi ne kawai ta jinin. In ta yi jini ko kwana nawa bai ɗauke ba shi ke, saboda alamar jini alama ta cewa babu ciki, shi ci gabar jinin alamar rashin lafiya ce. Wannan shi ne abin da ni na fi gamsuwa da shi a duk maganganu da malamai suka yi. An fahimta? To sai Allah ta'ala ce muna kuma wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Shardin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Baya halatta mace ta ɓoye cewa tana da ciki. Idan mijinta ya tabbatar cewa tana da ciki, to wannan sakin da aka yi mata in shekara za ta yi bata haihu ba, to tana cikin hurumin aurensa, duk lokacin da gida ma zai cewa na dawo da ki. Kun fahimta? In kuma ta yi jini ya nuna ba ta ciki, to kar ta ɓoye mutane cewa ba ta ciki, ta ce ma mutane tana ciki saboda maslahar ta ci gaba da cutar da mai gidan yana ba ta kuɗi, saboda za a ce kuɗin ciki, kuɗin kaza, kuɗin kaza. To sai Allah ta'ala ce baya halatta su ɓoye wannan damar. Wasu malamai suka ce dalilin saukar wannan gabar, sahabi ne ya saki matar tana da ciki, kuma ya gamsar da kansa cewa ba ya da amincin ba za ta je ta ƙara wani aure da aurensa ba, da cikinsa ba. Da aka sai ya je ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na saki matata kuma tana da ciki, kuma ban da amincin wannan matar ba ta iya ta ci gaba da ƙara aure ba, a ɗauki mataki a kanta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai aka sauka mai da wannan aya, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Baya halatta mace ta ɓoye cewa tana ciki ko kuma ba ta ciki, ki faɗi gaskiya. In bari kika yi ce kin yi bari, in kina ciki. To malaman malikiya a nan suna da doguwar magana akan yaushe ne za ta ce ban da ciki a yadda da ita. Sai suka ce a wata ɗaya mace ta iya cewa ai na gama, na yi bari, na yi waye, na yi waye, sai kawai ta ba da rahoto wata ɗaya ita ta zama fure shi kenan za ta fi. Aka ce a'a, saboda ko da jini zai zo mata sau biyu a cikin wata ɗaya. To in ya zo mata sau biyu an lissafa shi kenan, wata mai kama ta ƙara ba da lissafin cewa ni fa na fita kenan, yanzu ba na ƙarƙashin hurumin aurensa tunda na gama idda. To nan ba na son mu ɗauki dogon hukunci mu ta bayani akan, saboda ba shi ne asalin abin da muke nema cikin ayar ba. Abinda muke nema shi ne mai halaccin bayyana abin da ke cikin cikinki da haramcin ɓoyewa. To idan mutum yana auren baiwa, in baiwa ka aura ba ɗaya ba, ba ka da kuɗin auren ɗaya, ka san ba ka da kuɗi, to kar ka takura kanka, ka je kawai ƙauye ka samu wata ƙauye kawai ka aura, ka yi haƙuri, duka ɗaya ne. In ka kile ka zama manajan gidan mai shikin, Za ka kuɗi suna zuwa, ba ka kawo zakka malanas da sadaka, ba zakka a gidan mai. To kar ka matsa ba kanka ka ce kai ɗan birni ne, ka ga 'yan mata ɗan kwas-kwas-kwas masu fuska masha Allah kamar rana ta faɗi, ka ce dole sai irinsu. A kakka takwar kanka, ka je kawai ka auri mai rangwamen gata irin 'yan 350 ɗin nan, ka je a baka su. In ka samu kuɗi gari yayi kyau, ka fara zuwa Abuja, sai ka dinga saya musu kayan daɗi, za ka sun dawo fresh, za su yi kyau. Duk wannan manya-manyan mutane ka kalli matansu sai gansu sau ɗaya ake kallon su, saboda suna 'yan ƙauye lokacin da suka aure su, duk ƙafafunsu hagu ne. Daga bayan suka cire suka zama 'yan duniya, suka dinga zuwa suna so mai, suna cin abinci mai kyau, sai ga sun fara haihu 'ya'ya su ma masu ɗan kyau, irin 'ya'yan gwanda-gwanda na hankali. Kaga ba matsala, duk sun zama su ma sun yi fari. In ka ga hoton mutum yana talaka shekara 20, ka ga hotonsa ya yi kuɗi, ya ka ce kai, naira gaskiya ce. Kaga mutum yana wani fresh, yana wani jajaja haka. In da mutum ba honorable ba ne, da ya zama honorable sai ka riƙar za ka gane shi. Yana shan mukayyaf, yana shan AC, yana cin kuɗi, yana gane komai, to sai ga ya kyau. Haka ita ma mace, albid'atu wahida, duk mace iri ɗaya ce, gata ke gyara mace. Wata in gaganta ta auri wani yayi sa'a da lailatul qadari ya fito gari, sai ka kasa gane wannan mata, wance ce wance, kai masha Allah, kai aure ya karɓe ta. Ita kuma ta mai kyau ɗin ta yi rashin sa'a ta wani ɗan boko da irin samarin nan ƴan ƙarya, ya yi mata ƙarya ta zo gidan ta mummoje ta kwale, sai ka zo ganta, kai wance ce ta koma haka, kowa ya san ta mai kyau a garin nan, amma yanzu gashi yanzu ta koma. To ita dai Allah dai sauke. To duk irin wannan sai an yi haƙuri da yadda za su dinga tafiya. To sai Allah ta'ala ce muna wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir. Inda sun imani da Allah da su tashi kiyama, to kasu ɓoye gaskiyar abin da ke cikin su. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Yayin da miji da mata suka gamsu da kansu cewa za su dawo, to ku dangi kar ku yi tsaye ku ce ba za ku koma ba, ku don haƙƙi. Sai Allah ta'ala ce wa bu'ulatuhunna, mazajensu a nan ba waliyansu ba. Dalilin sauka wannan wajen shi kuma wani ne ya ba wani mata sai ya sako ta, ana sakinta kuma sai maza suka fito sakin wawa ke, sai kowanne miji yana santa. Can kuma sai suka tuno alaƙa da ke tsakanin su, akwai tausayi, akwai ƙaunar juna, akwai ganin ta yana mata murmushi, tana jin daɗin zama da shi, suna tuno abubuwan da ke tsakanin su. Sai ta ga to duk waɗannan su kuma ba ta koma wajen ta aure su ba, mijin da ta fito gidansa ta koma gidansa, can za ta koma. Sai dan wanda ya ce wallahi ba za ki koma gidansa ba, saboda ai in yana son ki me yasa ya wulaƙanta ke sake ki. To shine sai aka sauka da wani ayar ta in dai suka yi sulhu tsakanin su to a bar ta koma. Kai ƙoƙari in ka riƙe da mace ka iya wani abu guda ɗaya wanda in ta rabu da kai da shi za ta ji jiki, ba ta samu wannan abu. Aka rabu kallon ka kware a wani abu ɗaya wanda inda ta je za ta ga gidanka. Farfarar tinkiya ce ba mai ganewa sai mai hankali.
Kwarai da gaske.
Ka iya magana duk yana ciki, ka iya cefa ne, ka iya so nama a Najeriya. Kasa in ba nama akwai matsala, sai ga yin tukwai kuka yi fada haƙori da ya kwana 40 bata ci nama ba, poison tana cizon ta wallahi ta sama guba.
Amma zalokin.
To duk irin wannan sai an dinga kiyayewa, saboda me? Allah ta'ala ya ce idan aka zo haƙƙinsu, in suna son su sulhunta tsakaninsu da mazajensu, to ku bari su koma gidan mazajensu, musamman akwai 'ya'ya. Kar ku ce za ku yanke aure, yanke aure da 'ya'ya ba daidai ba ne. A yi sulhu, a yi sulhu ko da sulhu wa sulhu khair. In dai suna son alkhairin tsakaninsu, to a yi sulhu su koma. Da sabon gini gware ya ɗego. Sai Allah ta'ala ce wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ma mata suna da irin haƙƙin da suke da shi akan maza, shi ma namiji yana da wannan haƙƙin. Malamai suka ce yadda kake so mata ka tema kwalliya ta iya magana, to kai ma kamata ka yi kwalliya, ka ci ado. In kai limami ne ka sa rawani da alkyabba, ka zauna ka ce to na zauna gida yau huɗu ba za a miki. Ce inna alhamdulillah yana daga cikin abin da Allah ta'ala ce a maki, a gaya maki ke kina da kyawu ayyuhan nas.
Ba wanda ya kai matata kyawu a duniyar nan, ayyuhan nas, ba wanda ya kai ta girki, ayyuhan nas, ba za ta ji daɗi ba. Yau huɗu bara kanta ake ko? Ban sani ba ko malaman Sudan suna yi ko ba sa yi ba ko?
Ta saka ta ka a WhatsApp kuma.
Ha? A kara sa ta WhatsApp, haba. Ai rashin hankali ne ka gama abu kuma ka zo ka sa mata ka a WhatsApp. Allah ta'ala ya sauke. Ka san shi Malam Ahmad matansa huɗu. Duk wani sabon karatu muna jin shi a wajen shi. Mu ne nan bayan Allah. Walin rijali alaihinna daraja. Su kuma.